Ina zaune a wancan Ramadana, 17 ga watan Ramadana, akwai wani mutumi ya turo kuɗi, kuɗi ne aka turo masu makudan yawa a cikin watan Ramadana. Ya ce gashi ya turo ne da kuɗi, kuɗin sun kai kusan miliyan 10. A shago suka zo suka same ni, ina zaune. Sun suka same ni cewa wai gashi ayi aiki wa addini da sauransu, ya ga irin ƙoƙari da ake yi da sauransu da waye waye. Mutane uku suka zo mun, ɗaya na san shi, biyu ban san su ba. Lokacin da suka zo suka zauna a shago, suka zo suka same ni suka zauna da jaka. Na ce musu, suka ce an turo su ne kaza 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 kaza, ka san wannan? Na ce na san shi. Ce to kuɗi ne Alhaji wani ya cire, ce gashi za a zo a yi aiki wa addini da sauransu. Ya ce to kafin mu fara magana ku cire wayanku, ku kawo wayoyinku, dan ba zan yi magana idan kuɗin magana na ba. A malam, na ce a to ku tashi ku tafi. A to gaskiya ne ai malam. Na ce ku tashi ku tafi. Suka haɗo wayoyinsu, suka ce ni ma ba zan yi rakodin ba. Na ce ni ma ba zan yi rakodin din maganan ku ba. Na haɗa da wayoyinsu da nawa, na haɗa na ba wa makwabci na, na ce riƙe a shago. Da akwai biro kala ɗaya a aljihunsu, na ce ku cire wayannan birukan, ku cire su. Suka cire birukan, na haɗa su na ɗaure a leda, na saka a cikin kwali a shagona. Na ce to mu yi magana, me ya kawo ku? Sai mu yi magana ku ji me ya kawo ku. Suka ce abin da ya kawo su shine honorable wane, Alhaji wane shine wanda ya kawo kaza kaza kaza, ya ga irin ƙoƙari da ake da sauransu, shine ya ce a kawo mun kuɗi, ga kuɗi na naira miliyan 8. Suka gama bayanansu da sauransu, na ce to alhamdulillah, na gode, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Na ce amma wannan kuɗi ku ɗauka ku mayar masa, ku ce masa na gode. Yanzu haliyan ni ba wani aikin addini da na sani wanda zan yi shi, ba wani aikin addini da na ɗauko wanda dan ce har miliyan 8 za ta ci wannan aikin, babu. Amma idan aikin addinin ya taso ya riƙe kuɗin a wajensa, wallahi za mu yi magana ya kawo, sai ya zo aikin addinin. Suka ce a'a wallahi zai ai ba zai ji daɗi ba ma. Ku ce masa nagode, Allah ya saka da alkhairi. Suka ɗauka saki na je na karɓo musu wayoyinsu, na ce musu nagode, suka kama hanya suka fita suka tafi. Ashe kuɗi ba miliyan 8 ba ne, miliyan 10. Ya ce malam kaza kaza, ni ne wane wane. Na ce masa, muka gaisa da shi. Ya ce mun na ba da sako akan a kawo maka kuɗi, na ji baka yi magana ba, babu wani abin da shi yasa na ce in turba, ka san sha'anin yau. Na ce masa eh lallai ƙwarai da gaske ranar 17 ga watan Ramadana an zo an same ni a shago sun kawo kuɗi, amma ban karɓi kuɗi ba. Sun kawo kuɗi suka ce mun miliyan 8, sun kawo kuɗi naira miliyan 8. Na ce miliyan 8 kuma? Na ce masa eh. Na ce amma ban karɓi kuɗi ba, na ce musu su ɗauki kuɗin su mayar maka. A yanzu haliyan ba wani aiki da nake yi na addini na kuɗi wanda ni na saka wanda zai ci miliyan 8, ban san shi ba. Amma idan aikin ya taso wallahi zan kira waya in sa a nemo ka a yi magana a zo a yi aikin, amma yanzu babu yawa. Na ce su mayar ma da kuɗinka. Ya ce ai kuwa an samu matsala. Na ce ya to wannan dai ya rage naku, amma ni dai ban karɓi kuɗi ba, yawa ban karɓa ba. Ashe sun sabce nawa? Miliyan 2 har sun kasa, har sun fara cin kuɗin. To abin da ya sa ba mai masa da kuɗin ba, ana ta buge-buge a haɗo kan kuɗin. Yawa, to da na ga abun yana neman ya zama wani abu, to shine sai na ba da, dan da ban faɗi labarin ba, ban faɗa ba, shiru na yi. Sai na ga kar su je su ɓata mun suna da sunan na karɓi kuɗin alhali ba a bani ba. Yawa, ka san mutanenmu, ka san mutanenmu. To shine na fito na zo na yi bayani akan abun, akan lalle an kawo kuɗi amma ban karɓa ba. Yawa, na ce he ka je ka ritsa suka karɓi kuɗinka. Yawa, shine kuma ya matso su akan su mai masa da kuɗinsa. To ka ji fa kenan malam, ka ji kenan ɗan Najeriya. Eh, ɗan Najeriya. To wallahi bari ga maka akan wannan kuɗin, kaga wannan kuɗin da ban karɓa ba da maganar nan ya fita har cikin ƴan uwa na sai da wasu suka challenge dina. Me dalili? Yaya yaya haka? Yawa, ai sai ka karɓa ka raba wa mutane. Da ce Allah sarki, ɗan Najeriya kenan. Su tunanin su kawai talaucin da ake ciki ne, ba sa tunanin menene makoman addinin. Yau idan na karɓa, wai me yasa aka kawo min kuɗin ne? An kawo min kuɗin a matsayin na Jamilu ko kuma karatun da suke gani ne? Ha, kuma kuɗin ba zai ɓoye talaucin ba malam. Ba fa an kawo min kuɗin ba ne a matsayina na Muhammad Jamil, an kawo min kuɗin ne saboda a matsayina na mai karantarwa, karantarwa ya fito da ni.
Za a yi amfani da karantarwar ne a rusa ni in ba ku sani ba. Yawa, shekara 5 me yasa ba bani kuɗin ba? Saboda ba san ni ba. Sai yanzu da aka san da sanadin addini, to bari a yi amfani da ni a rusa addinin. Shine ba wani abu ba. Duk wani malami idan ya dan fara tasowa suka ga maganganunsa na tashi akan addini, to sai su rafe shi, su manna masa kuɗi, su toshe shi. Shikenan, shikenan, magana ya kare. Da haka da haka ake tafiya a samu a an rasa wa'anda za su karanta da addini alal jadda. Yawa, yawa. To saboda haka shi yasa mu ɗauki izina, mu ɗauki karatu, mu ɗauki izina, kwakwalwar mu ya zama yana aiki. Matasa, ku cire kwaɗayi. Wallahi duk abin da ka karɓa ba dai raba ka da talauci ba. Ka takaita akan abin da Allah ya baka, ka dogara da kanka. Baka rasa ci ba, baka rasa sha ba. Ka nemi sana'a, ka nemi sana'a, Allah zai rufa ma asiri. Ka haƙura da kaɗan, ka kiyayi abin hannun wani ya burge ka. Yawa, wannan abin an yi su sun gabata, an yi na mota ma. Yawa, ina zaune a ƙofar gida sai ga mota, ban san mutumin ba. To ita na mota da yake na kawo ta saulat da yawa akanta, na kawo ta saulat da yawa akanta. Na farko na ga muna rigima da yan dariƙa kan su je su haɗa setup su kawo kyautar mota, a je a yi wata barna da motar, su zo su kawo, daga baya ta zo ta tashi. Da ke karɓa, na ce a mayar masa. Ya dage wai zai bar mu mota wajen. Na ce to in ka bar mu mota na sai na yi karanka, wallahi zan yi karanka. Ce ai shi mai motan wanda ya ba da motan, Alhaji wannan da ya ba da motan ya ce a zo a banni a bar mun mota wajen, ai ya ba wa malam wane ma, ya ba wa malam wane, ya ba musu malam wane ma. Na ce to bana so. Na tambaye shi, na ce masa motan an kawo mun ne ko kuma an ba wa matasan sunna? Suka ce an kawo mun ne ba wa matasan sunna ba. Na ce to da matasan sunna ne, kaga ita abin nan ne mata tari ne na matasa da yawa wanda suke wa'azi. In ina shugaban su ba zan iya aran bakin sun ci musu albasa ba, sai na zauna da su. Amma tun da nawa ne aka ce ni aka kawo mota, nace ba na buƙata, ka ɗauki motarsa ka mayar masa. Yawa, ya ce ya bar mun mota wajen. Ce to in ka bar motar nan a nan wallahi dan yi garan ka, ka daga mun mota ƙofar gida kawai. Yawa, ya ɗauki motar ya tafi da ita. To abin da ya bani tsoro, saboda lokacin ana tsakiyar rigima da yan ɗariƙa da wasu yan siyasa, abin da ya bani tsoro da hidimar shine namban da mutumin ya kira ni da shi ya kawo motan. Ka san bayan sati 2, wata ɗaya, har rana bai kamar ta idan ka buga namban baya shiga.
Yawa, kaga akwai rashin gaskiya ke.
Har rana bai kamar ta yau wallahi namban baya shiga.
Dama akwai rashin gaskiya.
Ka gani? Sai na tuna da abin da aka taɓa yi wa Sheikh Jafar. Yana zaune aka kawo Hilux ɗin shinkafa mota guda. Suka ce da su shiga cikin gidansa, ya ce a'a. Ya ce shi baya raba shinkafa wa mutane, ina da buƙata zai saya da kuɗinsa ya raba musu. Shinkafa ce aka kawo ta 'yar gwamnati. Ya ce su fita masa da shi a ƙofar gidansa su tafi da shi. Suka matsa, ya ce musu a'a, ba wanda zai shiga masa da ko mudu ɗaya gidansa. Suka tafi da shi. An yi haka bai fi kwana 3 ba sai ga motan polisawa CID sun zo gidansa, wai sun zo bincike, wai ya aje makamai a gida. Suka zo suka shiga, ya ce ku shiga ku je ku duba. Suka shiga suka bincika gidan ciki da waje, ko buhu ɗaya na shinkafa ma babu. Ya ce jarkan manja kawai aka gani a cikin sto ɗin. Ya kake ji inda ya karɓa? Ya ce ku ce mun kun biyo shinkafan ku da kuka sa makamai a ciki.
Eh, haka ne wa.
Eh mana? Yi, kun biyo shinkafan ku da kuka sa makamai a ciki, kun zo ku mene? Ku mun sharri. Shine ba na abu ba. To in dai matasa ba za ku kama jikinku ba, harkar da'awa fa ba abun wasa ba ne. Yawa. In dai kwaɗayi ne a gabanka, kai ka ɗauki addini ne wa'azi ka ci abinci ne, wa'azi da shi da ka rayu, to wallahi kana cikin danja. Bari gaya maka, ka takaita da ɗan kaɗan, ka yi haƙuri da ɗan kaɗan, ka nemi naka. Matasa ku nemi naku, ku cire rawanin tsiya, a sauke muku wannan rawanin ya malam ya malam ɗin, a sauke muku shi, a sake muku mara, ku nemi halaliyanku.